A tutorial namu na yau za mu yi bayani ne akan group 1 element, group 2 da kuma group 7 element. Za mu kawo muku bayani kan yadda ake menene group 1 element, waɗanne element ne waɗanda ake kiransu da suna group 1 element, sannan kuma group 1 element wane suna ake kiransa da shi. Na gaba za mu kawo muku menene group 2 element, waɗanne element ne waɗanda ake kiransu da suna group 2, sannan kuma group 2 element wane suna ake kiransa da shi. Na ƙarshe za mu kawo muku menene group 7 element, waɗanne element ne waɗanda suke a group 7, sannan kuma group 7 element wane suna ake kiransa da shi. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu tun daga farko har ƙarshe. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu na chemistry a kowane lokaci. Kar ku manta ku mana liking da shares a cikin groups domin waɗansu 'yan uwa su ma su amfana. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da farko za mu fara da group 1 element. Menene group 1 element? Idan aka ce group 1 element, ana nufin element ɗin da yake da electron guda ɗaya a outermost shell nasa. Ma'ana element da yake da group yake da electron guda ɗaya a outermost shell nasa. Misalin anan shine idan muka zo cire electronic configuration na element, a outermost shell na wannan electron ɗin, idan aka samu electron guda ɗaya, wannan shi ake kira suna group 1 element. Idan kuna biye da bidiyon mu, za ku ga mun riga da mun yi tutorial kan yadda ake cire group na element da kuma period. So ga inda suke biye da wannan bidiyon mu, su za su fi fahimtar me nake nufi. Idan aka ce group 1 element, kamar yadda mun faɗa, electron element ne da yake da electron guda ɗaya outermost shell nasa, wannan shi ake kira suna group 1. Misali da zamu bayar a nan gurin shine, zamu ba da misali da lithium. Lithium yana ɗaya daga cikin element wanda suke cikin jerin group 1. Idan aka ce lithium, ma'ana element ne wanda yake shine na uku a cikin jerin element da muke da su, wanda kuma ya kasance shi ma yana cikin group 1A element. Da farko a nan gurin yanzu za mu fara cire electronic configuration na lithium domin mu tabbatar da cewa yana group 1 ne ko kuma ba a group 1 yake ba. Idan muka duba kamar yadda muke gani, za mu ga lithium wanda yake da symbol ɗinsa shine Li. Ma'ana a duk inda mutum ya riga ya ga symbol ɗin Li, wannan symbol ɗin yana nufin ma'ana lithium. Wanda kuma kamar yadda muka faɗa yana shine na uku a cikin jerin element da muke da shi. Yanzu a nan gurin za mu fara cire electronic configuration na lithium don mu tabbatar da cewa lithium yana group 1 element ne ko kuma baya cikin group 1 element. A da farko da ake cire electronic configuration, kamar yadda muka faɗa, shine akwai hanyoyi guda biyu. Na farko za mu iya cire electronic configuration na element na shell, ma'ana K shell, L shell da kuma MN da dai sauransu. Sannan kuma akwai yadda za mu cire electronic configuration na biyu da orbitals kamar 1s, 2s da kuma 2p. Yanzu a nan gurin kowane muka ɗauka zai ba mu element ɗin lithium yana group 1. Da farko za mu fara da electronic configuration na mai shell. Da farko idan za mu cire electronic configuration da mai shell, kamar yadda muka faɗa a kullum, a shell na farko yana ɗaukan electron ne guda biyu, ya danganta da jerin electron da kake da su, wanda shell na gaba yake ɗaukan electron guda takwas, ya danganta da yawan electrons ɗinka. Kamar da muke kallo, wannan shine shell na farko da muka ɗauka, wanda kuma ce shell na farko yana ɗaukan electron ne guda biyu, ya danganta da yawan electrons ɗinka. Kamar da muke gani, lithium shine na uku a cikin jerin element. A wajen cire electronic configuration kuma ana amfani da atomic number na element ne, ba atomic mass ba, wanda muka ce atomic number na lithium shine 3. Yanzu anan idan muka tashi zamu cire electronic configuration na lithium anan shine za mu saka electron guda ɗaya a sama kamar da muke gani. Idan muka sa one electron anan, inda a ƙasa ma za mu sake saka one electron, wanda idan muka duba za mu ga mun saka electron guda biyu, tunda mun ce shell na farko yana ɗaukan electron ne guda biyu, a shell na gaba kuma zai ɗauki electron guda takwas. Daga electron guda biyu ya cika, ba zai ƙara ɗaukan wani electron ba. A nan yanzu ana idan muka duba za mu ga wannan shell na farko ya riga da ya cika, tunda ya ɗauki electron guda biyu. Da haka sai dai mu buɗe shell na gaba, inda shell na gaba kuma yake ɗaukan electron guda takwas, ya danganta da yawan electrons ɗin da kake da su. Yanzu a cikin mun saka electron guda biyu, inda muka buɗe shell na gaba domin mu sake saka cikon electron namu na gaba, wanda kamar da muke gani a nan mun ƙara electron guda ɗaya a sama.
Kamar yadda muka ce, lithium shi na uku a cikin jerin element da muke da su, sannan kuma electron guda uku mun riga da mun shigar da su a nan. Shell na farko ya ɗauki electron guda biyu, sama ɗaya, ƙasa ɗaya, inda ya cika muka buɗe shell na gaba muka saka electron guda ɗaya. Idan muka duba, za mu ga muna da electron ɗinmu ne guda uku, a ciki akwai biyu, a waje akwai ɗaya. Wannan shine da ake cire electronic configuration na shell. Yanzu ana idan muka duba wannan shell ɗin, za mu ga wannan lithium iya ɗaya daga cikin mai group 1 element. Ta yadda ake gane group a nan gurin shine mun ce electron ɗin da yake outermost shell na waje su ne group. Idan muka duba yanzu outermost shell muna da electron guda ɗaya, wanda gashi na nan guda ɗaya shine ke indicating wannan element ɗin yana group 1. Wanda yake idan kuma aka ce period, shi kuma wannan shell shell ɗin da muke buɗe shine period. Ma'ana lithium iya group 1 element, sannan kuma yana period 2. Mun buɗe cycle na farko period 1, cycle na biyu kuma shine period 2. Da haka lithium mun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin group 1 element, wanda muka tabbatar da shi kamar da muke gani, sannan kuma yana period 2. A element na gaba da za mu duba kan cewa ɗaya daga cikin elements da suke cikin group 1 shine element ɗin sodium. A kamar da muke gani, sodium shi ma ɗaya ne daga cikin jerin element da muke da su, wanda shine na 11 a cikin jerin element da muke da su, wanda kuma symbol nasa shine Na. A duk inda muka ga Na, Na tana indicating cewa wannan sodium ne. A don mu tabbatar da cewa sodium shi ma ya group 1 ko kuma ba a group 1 yake ba, shi ma za mu cire electronic configuration na shell kamar da muka cire wannan. A wanda shi ma za mu buɗe shell na farko. Kamar da muka faɗa, shell na farko na ɗaukar electron ne guda biyu, ya danganta da yawan electrons da kake da su. A nan muna da electron guda 11, za mu saka electron guda biyu a ciki, wanda ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. Wannan kan cewa wannan shell ɗin ya cika, za mu buɗe shell na gaba, inda shell na gaba kuma yake ɗaukan electrons ne guda takwas, ya danganta da yawan electrons da kake da su. A nan gurin mun saka electron guda biyu, inda za mu ƙara ɗaya a nan, ɗaya a sama, da za mu ƙara ɗaya a ƙasa, sannan still ɗaya a ƙasa, da za mu sa ɗaya a nan side ɗin, za mu ƙara mai da ɗaya side ɗin, za mu ƙara sa ɗaya a nan, still za mu sake sa electron ɗaya a nan. Idan muka duba, za mu ga muna electron guda takwas a waje, inda biyu a sama, biyu a ƙasa, biyu a gefe, biyu a gefe. Muna da electron guda takwas, inda a cikin muke da electron guda biyu, ya kasance muna da electron guda 10, sannan mu kuma electron namu guda 11 ne, wanda ya kasance dole sai mun sake buɗe shell na gaba, tunda mun riga da mun ce duk shell na farko, na biyu idan ya ɗauki electron guda takwas ya cika, sai da buɗe shell na gaba. Yanzu nan mun sake buɗe wani shell inda za mu ƙara electron guda ɗaya a sama. Yanzu idan muka duba, za mu ga muna da electron guda 11, wanda a ciki muna da electron guda biyu, inda waje muke da electron guda takwas, inda na gaba kuma muke electron guda ɗaya. Na a cikin muna da guda biyu, ga takwas ya zama 10, inda muke electron guda ɗaya a waje, ya zama muna da electron guda 11. Idan muka duba, shi ma wannan outermost shell nasa electron ne guda ɗaya, sannan kuma yana ɗaya daga cikin jerin group 1 element. Wanda daga sodium kuma za mu duba element na gaba wanda yake ɗaya daga cikin group 1 element, za mu ga muna da potassium, wanda potassium shi ma ɗaya ne daga cikin jerin element da muke su waɗanda suke cikin group 1 element, wanda potassium ya kasance shine na 19 a cikin jerin element da muke da su, inda shi ma za mu cire electronic configuration nasa domin mu tabbatar da cewa iya ɗaya daga cikin group 1 ko kuma baya ɗaya daga ciki. Karɓin ba ku manta ba, mun ce da farko kafin a gane wani group element yake ciki sai mun cire electronic configuration, wanda mun ce shell na farko na ɗaukan electron ne guda biyu. Daga electron guda biyu, shell na gaba zai ɗauki electron guda takwas, ya danganta da yawan electron da kake da su. A nan gurin za mu saka electron guda ɗaya a sama, inda za mu sa electron guda ɗaya a ƙasa. Mun saka electron guda biyu, ya riga da ya cika, dole sai dai mu buɗe shell na gaba, da shell na gaba yake ɗaukan electron guda takwas. Da nan za mu sa electron ɗaya a sama, za mu sake sa electron ɗaya a sama, za mu ƙara electron ɗaya nan, da za mu sa electron ɗaya nan. Kamar yadda muke kallo, za mu saka electrons ne a nan gurin, za mu ga mun samar da electrons guda takwas. Da mun samar da takwas ga biyu, ya zama na electron guda 10. Da har yanzu sai mun sake buɗe shell na gaba. A kasance waɗannan shell ɗin sun riga da sun cika, ba zai mu ƙara musu wani electron a ciki ba, inda shell na gaba shi ma zai ɗauki electron guda takwas takwas. A nan muna da guda 10, still za mu ƙara electrons guda ɗaya, inda sama ma za mu sake sa wani electrons, da ƙasa za mu ƙara electron kamar da muke kallo. A nan ma za mu sa wani electrons. A nan gurin za mu ga nan ma electrons ɗin ya sake cika, tunda guda takwas takwas ake sakawa. Da nan za mu sake buɗe shell na gaba domin mu saka cikon electrons ɗin, tunda a nan gurin mu muna da electrons ne a guda 19 kamar yadda muke kallo. A nan gurin za mu sake sa electron guda ɗaya a waje kamar yadda muke kallo. Idan muka duba, shell na farko ya ɗauki electron guda biyu, da shell na gaba ya ɗauki electron guda takwas, ya zama muna da electron guda 10. Daga shell na uku ya ɗauki electron takwas, ya zama muna electron guda 18, a kuma ɗaya waje ya kasance muna electron guda 19. Idan muka duba, za mu ga potassium shi ma yana ɗaya daga cikin jerin element da muke, yana ɗaya daga cikin jerin group 1 element.
A waɗannan su ne kaɗan daga cikin group 1 element da muke da su, inda muka ce akwai lithium, sannan kuma akwai sodium, sannan kuma akwai potassium. A da muka duba wannan element guda uku, za mu ga dukkan su suna ɗaya daga cikin group 1 element. Sannan kuma za mu ga kowane outermost shell nasa akwai electron guda ɗaya ɗaya. Duk inda waɗannan suke, su ake kira suna group 1 element. Ma'ana waɗannan group ɗin, they have the same group, ma'ana group nasu ɗaya ne but different period. Abin da ya bambanta su anan shine period. Period shine bambanta su, amma group nasu ɗaya ne. Idan muka duba, za mu ga kamar na farko lithium yana da electron guda ɗaya, yana group 1, sannan kuma yana period 2. Mun ce period, wannan cycle cycle da muke buɗe shine period. A nan za mu ga mun buɗe cycle guda biyu, da haka lithium yana daga cikin group 1 element, period 2, da sodium shi ma yake group 1 element, period 3, wanda shi ma mun buɗe cycle guda uku, 1, 2, 3, ma'ana na period 3. Idan muka duba potassium, shi ma yana ɗaya daga cikin group 1 element, wanda yake period na 1, 2, 3, 4, inda yake period 4. Waɗannan sunan suke the same group but different periods. A domin mu sake tabbatar da period ɗin waɗannan element ɗin anan shine za mu sake cire electronic configuration na gaba mai orbitals, wanda idan muka duba nan gurin shine mun sa 1s. Duk inda s orbital take, ta ɗaukan electron ne guda biyu, ya danganta da yawan electron ɗin da kake da shi. Idan ka sa mata electron guda biyu, ta riga da ta cika, sai dai ka buɗe wani orbital na gaba. Da daga gaba kuma za mu sake sa 2s, da 2 ita ma ta ɗaukan electron guda biyu, daga ɗaya zuwa biyu, ya danganta da yawan electron naka. Wanda mu kuma nan gurin lithium shine na uku, ma'ana muna da electron namu guda uku. A nan mun saka guda biyu, nan kuma za mu ƙara guda ɗaya, inda ya kasance a mun saka element guda uku, ga biyu ga ɗaya, ya zama element namu. Mun saka electron guda uku, ga biyu ga ɗaya, ya kasance electron uku. Shi ma da muka duba kan s ɗin, zamu ga 1 ne, shi ma yana indicating cewa wannan group 1 ne. Sannan period nawa? Mun ci nan guda da period 2. Idan muka duba, zamu ga wannan shine 2. A ƙarshen number nawa ce ta ƙare? 2 ne ƙare. Wannan shine period 2. Idan muka rana gaba, wanda shine sodium, a wanda shi ma za mu saka 1s kamar yadda muka faɗa, s tana ɗaukan electron guda biyu, sannan ɗaya daga ɗaya zuwa biyu. Sannan na gaba za mu buɗe sp. Duk inda s take, tana ɗaukan electron guda biyu ne, ya danganta da yin electron naka, daga ɗaya zuwa biyu. Sannan daga 2s sai 2p, inda p kuma yake ɗaukan electron guda shida, daga ɗaya zuwa shida, ya danganta da yawan electron naka. Idan za mu ga mun saka electron guda 10, ga biyu ga biyu ya zama huɗu, ga shida ya zama electron guda 10. Da na gaba za mu sa 3s 1, wanda shi ma nan muka duba za mu ga electron guda, ga biyu ga biyu ya zama huɗu, ga shida zama electron guda 10, inda ga ɗaya zama electron guda 11. Shi ma idan muka duba, za mu ga a ƙarshen wannan s ɗin kan cewa electron nawa ne, shi ma 1 ne. Shi ma ya kasance mun tabbatar cewa yana group 1. Period kuma, wannan last highest number da muke da shi is 3. Za ka shi ma ce period 3. Nan ma kuma da box namu 3, 1, 2, 3, ya zama period 3. A na gaba shine a potassium, wanda shi ma za mu cire saka mai da muke gani 1s2, ya ɗauki electron guda biyu, sannan sai 2s2 ya ɗauki electron guda biyu, a sai 2p6. A zanen muna da electron guda 10, inda sai 3s2 mun saka electron guda 12, inda sai 3p6. Idan muka duba, za mu ga muna electron guda biyu a nan, ga biyu ya zama huɗu, ga shida zama electron guda 10, inda ga biyu ya zama electron guda 12, inda ga 3p ya zama 3p6 ya zama electron guda 18. Inda na gaba za mu saka 4s2, 4s, sorry, ina da electron guda biyu, ga biyu ya zama huɗu, ga wani electron guda biyu a nan ya zama electron guda, ga shida ya zama electron guda 10, ga huɗu ga biyu ana ya zama electron 12, inda ga shida ya zama electron guda 18. Mu kuma namu electron 19 muke da shi. Da haka kan wannan yatsun za mu kara mata electron ne guda ɗaya. Da haka za mu ga muna da electron guda 19 a nan gurin. Idan muka duba shi wani kashin, za mu ga 1 ne a kansa kamar da muke gani. Sannan kuma mun ce na period 4, 1, 2, 3, 4. A nan gurin ma sai mu duba highest number mu is 4. Idan muka duba nan, za mu ga mun tabbatar da cewa waɗannan element ɗin suna group 1, cewa waɗannan element ɗin dukansu sun kasance suna group 1. A na gaba za mu gwada wuce a group 2 element domin mu nuna muku kan cewa group 2 element suke. Kafin mu wuce group 2 element, shi group 1 element ana kiransa suna, group 1 ana kiransa suna alkali metals. Ma'ana duk wani element da yake group 1 ana kiransa suna alkali metals. Ma'ana duk inda mutum ya riga ya ji ana magana alkali, ana magana cewa a element ne da suke group 1 element. Abin da ya sa kuma aka ce metal saboda their electropositivity, ma'ana electrons wanda za su iya bayarwa, za su iya donating, za su iya transfer of electron, za su iya bayarwa. Idan suka bayar da kasance guntun zai koma octet. Wannan suna electropositivity. Duk wani alkali metals ya kasance is electropositivity saboda zai iya transfer of electrons. A na gaba za mu wuce kan cewa za mu wuce group 2 element. Still a group 1 dai muna da su rubidium, su cesium da kuma su francium, waɗannan dukkan su zai a group 1 element. A da muka to na gaba shine group 2 element.
Group 2. Group 2, a ina ka ce group 2 element, ana nufin duk wani element da ya kasance akwai electrons guda biyu a outermost shell nasa. A nan idan muka duba group 1 element, akwai outermost shell nasa akwai electron ne guda ɗaya ɗaya, wanda kuma a group 2 kuma zai kasance ya samu electrons guda biyu a outermost shell. Duk element da aka samu a electrons guda biyu a outermost shell nasa, ya kasance na group 2 element. Misali za mu ɗauka a nan gurin shine za mu ɗauki misali da magnesium. Wato magnesium shi ma ɗaya daga cikin jerin element da muke da su, wanda yake da symbol ɗinsa Mg, sannan kuma shine na 12 a cikin jerin element da muke da su. Ma'ana element na 12 za mu ga shine a magnesium kamar da muka faɗa, sannan kuma yana da symbol nasa shine Mg. A nan yadda za mu cire electronic configuration na magnesium, kamar yadda muka yi waɗancan mai shell, a za mu buɗe shell na farko wanda mun ce yana ɗaukan electron guda biyu, ya danganta idan electron da kake da su. Inda za mu saka electron namu guda biyu, ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa, kamar yadda muke gani. A wannan shell ɗin ya cika, sai dai mu buɗe shell na gaba, wanda mun ce shell na gaba na ɗaukan electrons ne guda takwas, ya danganta da yawan electrons da kake da su. Idan za mu ƙara electron guda biyu a sama, inda za mu sake sa wasu electrons guda biyu a ƙasa, da za mu sa biyu a nan kamar da muke gani, za mu sake sa electron guda biyu a nan. A nan za mu ga muna da electrons ɗinmu guda takwas a waje, wanda ciki muke da wasu electrons guda biyu, wanda mun haɗa zai kasance muna electron namu guda 10. Inda ya kasance kuma takwas ɗin ya cika, sai dai mu sake buɗe wani shell na gaba. Yanzu a nan gurin muna electron guda 12 ne, mun saka guda 10 a ciki, inda za mu ƙara electrons guda biyu a sama kamar da muke gani, za mu ga wannan ya cika electron guda 12. Wanda idan muka duba cikin muna electron guda biyu, inda waje muke da electron guda takwas, ya ba mu electron guda 10, inda ga guda biyu a waje, ya zama to mun saka electron guda 12. Yadda ake cire electronic configuration, ana amfani da atomic number na element, ba atomic mass ba. Idan muka duba mun ce atomic number na magnesium shine 12 kamar da muke gani, kuma mun shigar da electron guda 12 cikin wannan. Idan muka duba waje za mu ga an samu electron guda biyu a outermost shell. A daga bayan da muka yi na group 2 element, mun ce group 2 element, a duk element da aka samu electrons guda biyu a outermost shell nasa shine group 2. A idan muka duba wannan magnesium, mun samu outermost shell nasa electron guda biyu, wani indication cewa yana group 2 element. Misali na gaba za mu sake ɗauka shine, za mu sake ɗaukan element na gaba, ma'ana calcium. A idan muka duba calcium, shi ma ɗaya daga cikin jerin element da muke da su, wanda shi na 20 a cikin jerin element da muke da su, wanda kuma ya kasance shi ma iya ɗaya daga cikin group 2 element. Ta za mu tabbatar da haka shine shi ma za mu cire masa electronic configuration kamar yadda muke gani. Za mu sa electron shell na farko, electron namu guda biyu, ɗaya za mu sa sama, ɗaya ƙasa. Inda ya cika, za mu buɗe shell na gaba, inda za mu sake sa wani electrons guda takwas kamar yadda muke kallo. Mun sa biyu a sama, ga biyu a ƙasa, nan ga biyu, nan ma ga biyu, ya zama mun saka electrons guda takwas. Idan muka haɗa gaba ɗaya, mu ga muna da electron namu guda 10, wanda mu kuma electrons guda 20 muke da su. Za mu sake sa wasu electrons guda biyu a sama, da za mu dawo ƙasa mu sake sa waɗansu electrons, da gefe ma za mu sa waɗansu electrons. Da muka duba za mu ga mun samu electrons guda 18, da mu kuma muna da electrons namu guda 20 ne. Dole sai mun sake buɗe wani shell na gaba domin saka cikon electrons ɗin guda biyu. Idan muka dawo nan, za mu saka electrons namu guda biyu a nan side ɗin. Idan muka sa electron guda biyu a nan, kamar yadda muke gani, za mu ga cikin muna electron guda biyu. Na farko muna takwas, ya zama electron guda 10. Na gaba muna electrons a guda takwas, ya zama electrons guda 18, inda na ƙarshe muke electron guda biyu, ya zama muna da electrons guda 20. Kamar da muke gani, mun shigar da electrons guda 20. Wanda shi idan muka duba za mu ga calcium iya ɗaya daga cikin jerin element waɗanda su ne suna ɗaya daga cikin group 2 element, wanda shi mana da outermost shell nasa electron guda biyu a outermost shell kamar da muke kallo. A misali na gaba za mu ɗauka shine beryllium. A wanda beryllium shi ma ɗaya daga cikin jerin element da muke da su, wanda shine na huɗu a cikin jerin element, wanda yake da symbol nasa shine Be. Wanda shi ma da muka tashi cire electronic configuration nasa, za mu saka electron na farko, za mu shell na farko za mu sa electron guda biyu kamar yadda muke kallo, ya cika, za mu buɗe shell na gaba a domin mu saka guntun cikon electron ɗin. Idan na gaba za mu iya sake sa electron guda biyu, sannan sama ga wasu electron guda biyu a nan. Wanda mun ce beryllium shi na huɗu, sannan a ciki muna da electron guda biyu, a waje muna da electron guda biyu, inda ya kasance muna da electrons guda huɗu. Idan muka duba za mu ga mun cire a electronic configuration na beryllium, shi ma da akwai electrons guda biyu a outermost shell nasa. Idan muka duba za mu ga waɗannan kaɗan ne daga cikin group 2 element. Idan muka ci za mu ɗauko mu still mu ƙara cire electronic configuration mai 1s, 2s, shi ma za mu tabbatar da cewa waɗannan element ɗin shin suna group 2 ne kuma a ba a group 2 suke ba. A nan muna da magnesium kamar da muka faɗa, za mu saka 1s, Kamar da muke kallo, mun ce S ta ɗaukan electron guda biyu ne, inda za mu sake buɗe wani 2s, shi ma za mu sa S guda biyu. Sannan za muna da 2p, inda za mu saka electrons guda shida, wanda yanzu nan mun samar da electrons guda 10. Inda na gaba za mu buɗe 3s 2, za mu saka electron guda biyu, wanda nan muna da electron guda biyu, nan ga biyu ya zama huɗu, inda ga shida ya zama electron guda 10, inda ga electrons guda biyu ya zama electrons guda 12. Mun tabbatar da cewa wannan shi ma a outermost nasa yana group 2, sannan kuma akwai electron guda biyu kamar da muke gani, ga biyu a kan sanan ma kuma ga guda biyu a nan kamar da muke gani. Wanda idan muka dawo kan calcium, shi ma za mu cire electronic configuration domin mu tabbatar. Wanda kuma kafin mu je ga, za mu ga shi ma last highest number sa is 3, ma'ana yana period 3. Nan ma akwai box 1 2 3. Wanda na gaba shine calcium da muke da shi ma 2s, sannan za mu saka 1s, sannan sai 2s, da muke da 2p6, da mu za mu sa 3s2, za mu sa 3p. A nan muna electron guda 10. A nan ga biyu, ga biyu, ga shida, zama electron guda 10, ga biyu ya zama electron 12. Inda nan za mu sake sa electron guda shida, ya ba mu electron guda 18. Inda na gaba za mu sake buɗe next, na gaba za mu saka 4s 2, inda za mu ga anan muna da electron guda 10, ga 2, ga 2, ga 6, ya zama muna da 10, ga 2 ya zama 12, ga 6 18, ga kuma 2 ya zama 20. Idan muka duba za mu ga a wannan calcium, za mu ga shi ma akwai yana group 2 ne, sannan outermost nasa electron ne guda biyu. Nan ma kuma still muna outermost nasa guda biyu. Da muka duba za mu ga still yana period 4, ma'ana highest number is 4. A nan ma za mu ga muna da shell muka buɗe, muna da 1 2 3 4. Shi ma ya tabbatar da cewa muna yana a group 2 period 4. A na gaba shine beryllium, wanda beryllium shi ma za mu saka 1s 2 kamar yadda muke gani, za mu saka 2s2, wanda shi beryllium shine na huɗu, wanda a nan gurin mun saka electron guda biyu, ga electron guda biyu, zama electron guda huɗu, wanda outermost shell na wannan zamu ga shi ma 2 ne, wanda nan ma muna da 2, ya tabbatar mana cewa shi ma group yana group 2 kamar yadda wannan yake group 2. Sannan yana period 2, ma'ana highest number sa is 2. Nan ma kuma box da muka buɗe is 2 1 2. A yanzu ana da muka duba za mu ga beryllium shi ma ya kasance outermost shell nasa akwai electron guda biyu, inda a calcium ma outermost shell nasa akwai guda biyu, inda magnesium outermost shell nasa shi ma akwai guda biyu. Kamar yadda kuma muka ce dama group 2 element, a element da yake da electron guda biyu a outermost shell nasa, wannan shine group 2 element. Wanda mun ɗauki misalin group 2 su ne mun ɗauki magnesium, inda yake da symbol ɗinsa Mg, wanda kuma shine na 12 a cikin jerin element da muke da su. Inda na gaba muka ɗauki calcium, inda yake da symbol nasa Ca, wanda yake shine na 20 a cikin jerin element da muke da su. Da na gaba muka ɗauki beryllium, wanda symbol nasa shine Be, wanda kuma shine na huɗu a cikin jerin element da muke da su. Idan muka duba za mu ga daga group 2 element, an ce element da yake da outermost shell guda biyu shine group 2. Element da yake da outermost shell guda ɗaya kuma, kamar da muke gani, shine group 1. Kamar misalin shi muka ce akwai lithium, na gaba akwai sodium, da na gaba kuma yake da potassium. Inda kuma a group 2 element su kuma ana kiransu da suna, a group 2 element ana kiransu da suna alkaline metal. Din da muka ga alkaline metal, ana magana cewa din da alkaline yake, ana magana cewa a element da suke group 2, wannan su ne alkaline. Element da suke group 1 kuma is alkali metals, wanda at group 2 kuma is alkaline metals. Waɗannan duk wani element da yake cikin group 2, wani ana kiransa suna alkaline metals. Me yasa ake ce musu metals? Duk abin da aka ce musu metals, waɗannan abin za electropositivity. Duk abin da aka kasance electropositivity ne is a metal. Electropositivity a nan gurin shine a duk wani element da zai iya donate na electrons, ma'ana duk wani element da ya kasance a outermost shell nasa is positive, to nan zai iya donating, su ake kira suna metals. Misali kamar sodium, kamar lithium, sodium, potassium, waɗanda dukkan su electropositivity, za su iya donating na electrons. Inda magnesium da kuma calcium sai beryllium, su ma da electropositivity, su ma nan suna da plus 2, za su iya donating na electrons. A kamar da muke kallo a group 1, zamu ga mun saka lithium plus, ma'ana wannan plus din shine electropositivity, zai iya donating na electrons. Idan muka duba sodium, shi ma zamu ga a Na plus a saman sa, a shi ma is an electropositivity, zai iya donating na electron. Idan muka duba potassium, wanda symbol ɗinsa shine K, a shi ma zamu ga akwai plus, wannan su ma their electropositivity, za su iya donating na electrons. Da duk wani element da mutum ya riga ga plus a kansu, wanda za su iya donating na electrons. Idan muka dawo group 2 element kuma, wanda muke da magnesium, calcium da beryllium, Idan muka duba magnesium, shi ma za mu ga akwai plus 2. Sannan idan muka duba calcium, akwai plus 2. In muka duba beryllium, za mu ga akwai plus 2. Wannan plus 2 ɗin ya indicating cewa a outermost shell nasa electrons ne guda biyu yake da su wanda zai iya bayarwa. Wannan plus ɗin ya indicating cewa zai iya bayarwa ne. Wannan 2 ɗin kuma tana indicating cewa outermost shell nasa ne, total electrons da yake da su a outermost shell shine 2. Ga su kuma guda biyu nan ma gashi. Idan muka da calcium, za mu ga shi ma yana da outermost shell nasa guda biyu, shi ma gashi an sa calcium 2 plus. Shi ma yana indicating cewa outermost shell nasa akwai electron guda biyu wanda kuma zai iya bayar da su. Idan muka dawo beryllium, za mu ga shi ma akwai Be plus, shi ma indicating cewa outermost shell nasa akwai electrons guda biyu waɗanda kuma zai iya ba da su. Misali na gaba za mu ce a group 7. A sauran group 2 kuma akwai irin su barium da su radium. Then group 7 a nan wurin shine, idan aka ce group 7 element, a duk wani element da ya kasance a outermost shell nasa akwai electron guda bakwai, waɗannan su ake kira suna group 7. A duk element ɗin da ya kasance idan aka cire electronic configuration nasa, outermost shell nasa za a samu electrons guda bakwai, waɗannan su ake kira suna group 7. A misali na farko za mu ɗauka a group 7 shine chlorine. A wanda kamar da muke gani a chlorine, wannan shine chlorine. A sannan kuma ɗaya daga cikin jerin element da muke da su wanda yake da symbol nasa Cl, wanda shine na 17 a cikin jerin element da muke da su. A domin tabbatar da chlorine ya ɗaya daga cikin group 7 element ko kuma ba a ciki anan shine, kamar yadda muka yi a wancan, zamu cire shi ma electronic configuration na chlorine. Kamar yadda muke gani, zamu saka electron guda ɗaya a sama da zamu sa wani electron guda ɗaya a ƙasa. Da shell na gaba zamu buɗe, zamu saka electrons guda takwas, ya danganta da yawan electrons naka. Idan muka sa electron guda biyu a sama kamar yadda muke gani, za mu ƙara wasu electrons guda biyu, wanda gefe za mu sa electrons guda biyu kamar yadda muke gani. Za mu ga nan mun gama saka electrons guda takwas, ya riga da ya cika. Za mu buɗe electron na gaba a shell na gaba, za mu saka guntun cikon electrons namu. Idan nan za mu sake sa wasu electron guda biyu, nan za mu sake sa wasu electrons, idan nan za mu ƙara wani electron, da nan ma za mu sa wani electrons. Kamar yadda muke gani, mun saka electrons. Idan muka duba nan gurin, za mu ga muna da electron guda biyu a ciki, inda a tsakiya muke da electron guda takwas, wanda ya kasance muna da electron guda 10. Wanda na gaba muka buɗe mun saka electron guda a shida, muna da electron guda 16. Za mu sake sa wasu electrons anan kamar muke gani, mun sa wa sa wasu anan kamar muke gani, za mu ga muna da electron guda 18, da ya kasance za mu mun saka electron guda 18, wanda mu kuma electron da muke da su anan muna da electron guda 17 ne, wanda anan mun yi mistake, za mu kashe electron guda ɗaya, inda wannan electron guda biyun za mu mai da su matsayin electron guda ɗaya, wanda za mu ga zai koma electron ne guda 17. Inda muna da biyu a ciki, muna da takwas a ciki, muna da electron guda 10. Daga biyu a nan ga biyu ana zama electron guda 14, daga biyu a sama zama electron guda 16, inda wannan muka mai da shi electron guda ɗaya, zama electron guda 17. Idan muka duba nan gurin, zamu ga wannan ɗaya ne rage masa ya cika. A outermost shell na wannan chlorine zamu ga akwai electron guda bakwai, inda ga biyu ga biyu huɗu, ga kuma biyu shida, inda ga ɗaya zama bakwai. Ya zama to outermost shell na chlorine muna electron guda bakwai. A kamar da muka faɗa daga bayanin menene a group 7, mun ce group 7 element, a duk wani element da ya kasance a outermost shell nasa akwai electron guda bakwai, wannan shi ake kira suna group 7. So yanzu mun tabbatar da cewa chlorine iya ɗaya daga cikin group 7 element.
Element na gaba a nan gurin shine za mu ɗauki element na fluorine. A kamar yadda muke gani, wannan shine fluorine wanda yake da symbol ɗin nasa F. Sannan kuma fluorine ya kasance ɗaya daga cikin jerin element da muke da su, wanda shine na tara a cikin jerin element da muke da su. A nan shi ma za mu tabbatar da cewa fluorine yana group 7 ne ko kuma baya ciki. Idan muka za shi ma za mu cire electronic configuration kamar yadda muka yi a baya. A da shell na farko zai ɗauki electron guda biyu, wanda ya cika za mu buɗe shell na gaba, yana ɗaukan electron guda takwas, ya danganta da yawan electrons da kake da su. Wanda nan za mu sake sa electron ɗaya, nan za mu sa electron ɗaya. Ya zama muna da electron namu guda huɗu. Da za mu sake sa wasu electron a nan, za mu sake sa wasu electron. Da muna da electron guda shida. Idan mun ƙara electron ɗaya nan ya zama bakwai, in mun sa ɗaya ya zama muna da electron guda takwas. Da nan za mu sake sa electron guda ɗaya, ya zama muna da electron guda tara. Idan muka duba za mu ga shi ma outermost nasa bai kai takwas ba, za mu ga muna da electron ne guda bakwai. Daga biyu a sama ga biyu a gefe ya zama huɗu, inda ga biyu a ƙasa zama shida, ga ɗaya a gefe ya zama electron guda bakwai. Wanda fluorine mun tabbatar da cewa shi ma yana ɗaya daga cikin group 7 element. Element na gaba da zamu ɗauka shine manganese.
Wanda manganese ya kasance shi ma ɗaya daga cikin jerin element da muke da su, wanda yake da symbol nasa Mn, wanda kuma manganese shine na 25 a cikin jerin element da muke da su. A yanzu zamu tabbatar da manganese shi ma ɗaya daga cikin group 7 ko kuma baya daga ciki anan shine,
Shi ma za mu cire masa electronic configuration kamar yadda muke cirewa. Za mu buɗe shell na farko inda zai ɗauki electron guda biyu, inda shell na gaba kuma zai ɗauki electrons guda takwas. Wanda za mu sa biyu a sama kamar yadda muke gani, domin mu tabbatar da cewa manganese shi ma yana group 7 ne ko kuma baya ciki. Nan mun gama sa electron guda takwas, za mu buɗe shell na gaba, za mu sake sa waɗansu electrons. A nan mun sa electron guda 10, za mu sake sa wasu electrons a nan kamar yadda muke kallo, electron biyu, da nan ma za mu sake sa waɗansu electron. Idan muka duba za mu ga mana electron guda 18. Za mu sake buɗe shell na gaba inda za mu saka guntun cikon electrons ɗin, wanda a sama nan za mu saka electron guda biyu, nan za mu sake sa wasu electron guda biyu, da nan za mu sake sa wasu electrons, nan ma za mu sake sa wani electron. Da nan mun ƙara wani electron kamar yadda muke gani, za mu ƙara wani electron a nan. Idan muka ƙirga za mu ga a cikin muna electron guda biyu, inda na ga muna da takwas ya zama electron guda 10, inda na ga muke da takwas ya zama electron 18, daga biyu ya zama electron guda 20, daga huɗu ya zama electron guda 24. Inda za mu sake sa wani electron guda ɗaya na zama electron guda 25. Kamar yadda muka faɗa, shine na 25 a cikin jerin element da muke da su. Wanda idan muka duba za mu ga outermost shell na manganese, za mu ga mana electron guda bakwai, daga biyu a ƙasa ga biyu a gefe ya zama huɗu, daga biyu a sama ya zama shida, daga ɗaya nan gefe ya zama electron guda bakwai. A manganese mun tabbatar da cewa shi ma ya ɗaya daga cikin group 7 element. Wanda group 7 element aka ce duk wani element da ya kasance a outermost shell nasa akwai electron guda bakwai, wannan shi ake kira suna group 7 element. Da haka kaɗan daga cikin element da muke suna group 7 shine akwai chlorine, wanda iya ɗaya daga cikin group 7, a outermost shell nasa akwai electron guda bakwai. Da muna da fluorine, inda shi ma outermost shell nasa muna da guda bakwai, sannan muna da manganese, inda shi ma outermost shell nasa muke da electrons guda bakwai, wanda hakan ya tabbatar mana cewa suna ɗaya daga cikin group 7 element. A wannan su ma da muka zo cire electronic configuration nasu, da za mu saka 1s kamar yadda muke kallo, 1s2, tunda electron 17 ne. Nan za mu sake sa 2s2, za mu sa 2p6, muna da electron guda 10. Za mu sa 3s2, za mu sake sa 3p6, muna da electron guda 16. Za mu sa electron, za mu sa kuma 4s2, muna da electron guda 20. Wanda a mana afuwa, na chlorine muna samun problem, nan ma mun riga da mun zuba har ya wuce electron ɗin da muke da su. Yanzu ana muna electron guda biyu, muna electron biyu ya zama electron huɗu, inda ga huɗu shida ya zama electron guda 10, inda ga biyu ya zama electron guda 12. Nan ba zai zama 6 ba, zai kasance 5 ne a nan gurin, a mana afuwa, nan 5 ne, nan 5 ne akan nan, kamar yadda muke gani 5 ne, a mana afuwa. Da haka wannan babu shi. Muna da 1s2, 2s2, 2p6 ya zama muna da 10, 3s2, 3p5 ya zama to muna da 7, muna da 17 kenan anan. So haka anan za mu ga 5 ne anan, maimakon mu ga an saka 7 a wajen sai kasance 5, wanda kuma mun ce abin da yake kan last one ɗin nan na ƙarshen nan shine group. So abin da ya faru nan gurin shine idan ya kasance an samu S ta zuwa ƙarshe kamar yadda muke kallon na wannan, to shine ake ɗaukan group ɗin wannan, za a ɗaukan wannan matsayin group S S. Amma idan P ne zuwa ƙarshe, to ba za mu ɗauki abin da yake kan P a matsayin group ba, sai mun ɗauko abin da yake bayan ta mun yi plusing. Ma'ana za mu ɗauko daga kan wannan nan kan nan, kamar nan haka za mu ja, so za mu yi plusing ɗin abubuwan da yake sama. Idan P ne ba zai yi ka ɗauki abin da yake kan P a matsayin group ba, so dole sai ka koma baya, bayan ta kuma da kasance S ne. To abin da yake kan P, abin da yake kan S, shi za ka yi plusing, shi ne zai baka wannan group ɗin. Amma kuma idan single S ne kamar da muke gani wannan, kawai za mu ɗauke shi ne group ɗinmu. Amma kuma idan P ne a ƙarshe, to ba za mu ɗauki abin da yake kan P a matsayin group ba, sai mun koma bayan P ɗin, abin da yake kan bayan P sai mu plusing da abin da yake kan P. Da haka za nan muna da 2 akan S nan, sannan kuma muna da 5 akan wannan P ɗin. Idan ma za mu ga muna da 7, ma'ana group 7 element. Wanda mun ce idan ya ƙare akan S, to wani za mu ɗauki shi a matsayin group kamar yadda muka gani S S S, wanda za mu ɗauki shi a matsayin group ne. Amma kuma idan P ne, ba za mu ɗauki abin da yake kan P a matsayin group ba, sai mun plus da abin da yake bayanta. In 1 ne, in ma me za mu plus da shi, in aka haɗa shi ne zai bada group. So yanzu nan gurin muka ce a 2 plus 5 muna da 7, da haka group 7 element. Da haka wannan mun tabbatar da cewa yana group 7, outermost nasa guda bakwai ne. Idan muka na gaba shine a fluorine. Idan muka ce 1s2 kamar da muke gani, muka sa 2s2, za mu sa, sorry, 2p. A nan gurin za mu sa 6 ba. A nan gurin ba za mu saka 6 ba saboda mu electron guda tara muke da shi a nan. So da haka maimakon 6 za mu saka electron guda biyar a ne. 1s2, 2s2, 2p5. Muna da biyu ga biyu ya zama huɗu, muna da biyar zama 9. Wannan shine electronic configuration na wannan. Shi ma za mu ga a P ne a wajen, ma'ana za mu iya cewa group 5. Wanda mun ce kuma ba za mu ɗauki abin da ke kan P a matsayin group ba, sai mun koma baya mun yi plusing. Shi ma nan za mu ɗauko daga nan za mu yi plusing, ma'ana a 2 plus 5 zai ba mu 7, ya zama shi ma na group 7. Idan muka da na gaba shine manganese. A manganese shi kuma za mu ɗauko shi, shine na 25, za mu sa 1s2, za mu sa 2s2, za mu sa 2p6. Muna da guda 10. A still za mu ɗauko 3s2, za mu saka 3p6, za mu saka 4s 4s2. A nan za mu ga muna da 20 kamar da muke gani. 2 plus 2 plus 6 ya zama 10, then plus 2 ya zama 12, plus 6 18, plus 2 ya zama 20. Sannan na gaba za mu ɗauko a 3d, za mu saka 5 kamar yadda muke gani. Wanda idan muka duba za mu ga sun cika 25. Shi ma nan za mu ɗauko daga kan nan, za mu ce a 2 plus 5 ya kasance zai ba mu 7. Shi ma wannan manganese yana group 7. A na gaba nan gurin shine shi kuma group 7 ana kiransa da suna halogen group. A group 7 ana kiransa suna halogens group. Ma'ana duk da muka ji an yi magana halogens group, ana maganar a group 7. A duk wani element da yake da outermost shell nasa guda bakwai a waje, za mu ga shine group 7. A group 7 element shi kuma is an electronegativity. Waɗancan da muke da su na farko, waɗannan dukkan zai electropositivity, waɗannan ma zai electropositivity, but amma group 7 kuma is an electronegativity. Group 1 electropositivity, group 2 electropositivity, while group 7 kuma is an electronegativity. Ma'ana shi group 7 ya kasance electronegativity ne, a jikinsa negative ne. A misali za mu bara nan gurin shine, a kamar yadda muke gani, a jikin chlorine akwai minus, a jikin fluorine akwai minus, a jikin manganese akwai minus. Wannan minus ɗin ya indicating cewa zai karɓa ne, ma'ana shi ba zai ya bayar ba, iya so ya karɓi electron ne guda ɗaya. Ma'ana idan muka duba a nan za mu ga mana electron guda bakwai, ɗaya yake nema cika takwas. Nan ma muna da guda bakwai, ɗaya yake nema cika takwas, inda nan ma muna da bakwai, ɗaya yake nema cika takwas. Wannan ɗayan da yake buƙata shine wannan negative ɗin, ma'ana iya buƙatar electron guda ɗaya a domin ya kasance outermost shell nasa ya riga da ya cika ya zama a octet, ma'ana ya riga da ya cika ya zama a takwas kamar da sauran suke. Yanzu nan gurin yana buƙatar electron ɗaɗɗaya, shine yake electronegativity. Shi kuma electronegativity a kowane lokaci yana karɓa ne. Misalin da za mu bara nan gurin shine wannan iya buƙatar electron guda ɗaya. Idan muka duba sodium kuma, idan muka duba sodium za mu ga yana electron guda ɗaya waje. Idan muka duba potassium za mu ga shi ma akwai electron guda ɗaya waje. Idan muka duba lithium za mu ga akwai electron ɗaya waje. Mu ɗauki misali da wannan sodium ɗin da yake da electron guda ɗaya yake so ya bayar, a chlorine yake son karɓa. To da haka yanzu nan gurin, to me zai hana idan aka ce a sodium da yake da plus ya zo ya haɗu da chlorine da yake da minus? Da haka abin da zai bamu sodium chloride. Shine yake bada sodium chloride. Abin da ya haɗu ya bada sodium chloride shine a shi chlorine ɗaya yake nema, ga shi ya cika, wanda shi kuma a sodium ɗaya yake so ya bayar. So da haka ga mai neman ɗaya da wanda zai bada ɗayan suka haɗu, haka abin da zai zama daidai kenan. A wannan shine kamar da muke gani, sodium zai bada ɗaya, chlorine zai karɓi ɗaya, shine bada sodium chloride. Na haka ya kasance ya cika octet.
A duka duka nan mu ka ƙarshen tutorials namu. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Yusuf T.B. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu na chemistry a kowane lokaci. A kar ku manta da liking da shares a sauran groups, ba don kuma ba sai don saboda waɗansu su amfana. Mun gode.